صلوا على النبي الكريم.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله، إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. ذلكما مما علمني ربي. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله. أمر ألا تعبدوا إلا إياه. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. صدق الله العظيم.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإسلام، حمدا يليق بجلاله وسلطان قدرته. الحمد لله الذي خلق الخلق كله، ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله، ألا وهو محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wadda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da manufarsa ya kai mu zuwa ga wannan rana ta Alhamis, wacce take 5 ga watan 2, a watan 3, bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wacce kuma ta yi daidai da 28 ga watan 8 bayan hida miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba a daidai wannan munasaba, muna karanta littafin Allah Alƙur'ani mai girma da fasarta shi bisa ga turbar yadda magabata suka fasarta a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Gwalam Ƙarabawa. Allah ya azurta shi da kafa wannan ƙungiya ta wa'azi, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba mu gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ‘yan uwanmu da suka rigaye mu da imani. Muna roƙon Allah ya yafe musu kusakuransu. Mu da muke raye daga kan jagoranmu, Khalifatul Awwal Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da wayanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora baki ɗaya daga national zuwa rassa, da mu mabiya, mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, muna roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. To alhamdulillah, ba manta ba, muna nan dai a cikin Suratu Yusuf. Sati da ya gabata mun tsaya akan aya ta 35. A yau insha Allahu ta'ala a darasinmu na 150 za mu tashi daga kan aya ta 136 zuwa inda Allahu subhanahu wa ta'ala ya so mu tsaya. Abin da muka tsaya kusa da ƙarshe, mun ji Annabi Yusuf alaihi salam yanda ya gwagwarmaya da matar Aziz Misra, hatta kai ga an gayyato masa mata, an fidda shi a tsakaninsu, sun yayyanke hannayensu saboda ganinsa da girmama shi da daraja da suka ga yake da shi da kyawun da ya musu. Shine ita kuma ta ce, to wannan fa shine abin da kuke zargina a kansa, tabbas na neme shi, amma fa ya kare kansa, amma idan bai aikata abin da na umurce shi ba, to ya kamata a sa shi a kurkuku ko ya zanto daga cikin waɗanda suke makaskanta. Shi kuma Annabi Yusuf ya ce kai, kurkukun ya fi gare shi, yana gaya Ubangijinsa, ya ce kurkukun shi ya fi soyuwa a gare shi da abin da suke kiransa zuwa gare shi, don ku in Allah bai karkatar da shi daga wannan ba, to za ta iya yiwuwa ya karkata zuwa gare su kuma ya kasance cikin waɗanda suke jahilai. Ashe jahili ke aikata saɓo ko? Ko da mutum yana da ilimi, in ya aikata abin da yake mummuna, to jahili sunansa, domin dama an ce mal ilmu illa amalu bihi. Ya ce to kar ya zamo cikin jahilai. Sai Allah ya amsa masa addu'arsa, ya kau da shi daga kaidin waɗannan matattaki, domin Allah maɗaukin sarki mai ji ne kuma mai amsawa ga duk abin da aka roƙe shi. Sannan ya bayyana bayan haka ayoyi waɗanda suke ainihin a bayan an kulle shi a kurkuku ɗin, aka kai shi har zuwa wani lokaci. To lokacin da zai shiga, sai ya shiga da waɗansu mutane. Allah yana ce da mu:
ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا.
Na'am.
وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه.
Na'am.
نبئنا بتأويله. إنا نراك من المحسنين.
Gashi can ya taho, an kawo shi kurkuku, gashi gaba gare mu muna kallonsa a ƙissance. Ya zo wadakhala ma'ahu sijinu fatayan. Sai gashi ya shiga da wasu samari matasa cikin wannan kurkuku. Ai, udkila Yusufa sijina. An shigar da Annabi Yusuf alaihi salam cikin wannan kurkuku, wattafaqa an udkhila Hina izin akharani min khaddamil malik. An shigar da shi tare da waɗansu mutane daga cikin waɗanda suke masu yi wa ainihin wato shi wannan mai mulki hidima, ya'ani alkhasu ahaduhuma khubzahu, ɗaya abin da yake yi ya keɓe kawai abinci yake kawo masa, shi ke kawo masa masa da yake karyawa. Wal akar shi kuma ɗayan saqihi mai shayarwa ne. Ittuhima bi annahuma arada an yusammahu fahabasahuma, ana tuhumarsu da sun sa masa sammu a abinci. To da haka wannan shine ya kawo kai su kurkuku, sai ga su tare da Annabi Yusuf alaihi salam zai shiga kurkuku, sai aka sanya su tare. Qala ahaduhuma inni arak a'siru kamra, arani a'siru kamra. Wato kenan ma dai sun shiga kurkukun har ma an ɗan yi kwanaki. Suka ce to yanzu suna da buƙatar Annabi Yusufa tunda yana fassara ta mafarkayya, suna buƙatar ya fassara musu mafarki da suka yi. Shine Allah ya ce ɗaya daga cikinsu ya ce inni arani a'asiru kamra, ni na ga kaina a lokacin da nake baccin nan a mafarki na na ga ina tatsan giya ina bawa mai mulkin kenan sarki. Qala saqi inni ra'aytu fi manami, mai shayarwa ya ce shi kuma na gani a kaina a cikin bacci na anni a'asiru inaban yu'la ila khamrin wa asqa minhu al-malk, sai na ga ina ainihin tatsar wannan giya ina shayar da ainihin wato mai me yake da suna mai mulki, mai shayarwa. Wa qala al-akar, ɗayan kuma sai ya ce inni arani ahamilu fawqa ra'si khubza ta'kuluhu at-tayru min, ni kuma na ga kaina ina ɗauke da masa a kaina, ga tsuntsaye suna ta caka suna ci akan kayina. Ai wa qala al-khubbaz inni ra'aytu fi manami, mai bashi masa ma'ana mai ci da shi ya ce ya gani a cikin baccinsa anni ahmilu ala ra'si tabakan fihi khubzun, na ga ainihin abin da aka girka ina ɗauke da shi kuma masa ce, wa tayru ta'kulu min zalika al-khubz, ga tsuntsaye suna ta cakan wannan ainihin wato masa da nake ɗauke da ita. Suka ce nabbi ina bi ta'wili, fassara mana wannan mafarki Yusufa, inna naraka minal muhsinin, muna ganin ka daga cikin waɗanda suke masu kyautatawa. Tunda Allah ya yi ka mai kyautatawa, to muna da buƙata ka fassara mana wannan mafarki da muka yi, mu gane shin haka ne ko ba haka ba. Ai akhbirna bi tafsiri ma ra'aina, ka ba mu labarin fassaran abun da muka gani. Inna naraka minal ladzina yuhsinuna tafsira ru'ya, mun ga ka kana kyautata ainihin fassaran mafarkayya. Akbarahu an ru'yahuma, sun ba shi labarin abin da suka gani a mafarki. Lamma alima annahu yujidu aw yujayyidu tafsirar ru'ya, yayin da suka gano cewa yana kyautata fassarar mafarki. Me ya ce da su shi?
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. ذلكما مما علمني ربي. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Daman mutumin kirki demun da'iman in iya zanne da mutane bai barin su ba karantarwa ba tunatarwa, ba haka kawai kwatsam zai zanna da su a zanna a tashi ba. Da suka masa wannan tambaya bai fassara musu ba don kar su ɗauke shi da wani abu daban, sai ya koma kuma yi musu wa'azi tukunna kamun a kai ga fassarar mafarki. Ƙala sai ce da shi la ya ati kuma da'amun turzaqanihi, babu wani abinci da zai zo muku wadda za a azurta shi da ku, azurta ku da shi, illa nabba'atu kuma bi ta'wili, sai na baku fassarar sa. Ku san da wannan. Qabla an ya'ti kuma, wato ya ce kuma kamun ma ya zo sai na baku labari, yau za a kawo muku kaza, bai fa zo ba. Ai la ya'tikuma shay'un min at-ta'ami illa akhbartukuma bi bayani haqiqatahu, ba wani abinci da za a taho muku da shi face na bayyana muku haƙiƙanin abincin da za ku ci yau, yau gashi abin da za a kawo muku. Wa mahiyatu wa kaifiyatuhu, da yadda yake da kuma yanayin abincin.
Qabla an yasila ilaykuma, kamun ma abincin ya zo gare ku. Akhbarahuma bi mu'jizatihi, ya ba su ainihin labarin mu'jizozinsa. Wa minha ma'rifatul mughayyabati, ciki akwai sanin abin da yake fake. Wa tawatta'ata lida'ihima ila al-imani, sai kuma ya doge, ma'ana ya ci gaba da ainihin kiransu zuwa ga imani. Imam al-Baidawi yake cewa arada an yada kuma ko an yad'uhuma ila al-tauhidi, yana nufin ya kiraye su zuwa ga kaɗaita Allah maɗaukin sarki, wa yurshidahuma ila dinil qawim, ya kuma daidaita su, ya shiryar da su zuwa ga addini wanda yake miƙaƙƙe ɗoɗar, Allah an yasta'iffahuma ila ma sa'alahu anhu, kamun ya kai ga ainihin cika musu abunda suka tambaye shi game da shi. Kaga in ya kafa su akan tauhidi, suka fahimta, suka gane, to ba za su kuma ainihin yi shakkar abin da ya faɗa ba, ko kuma ba za su ɗauke shi a matsayin Allah ba. Kama huwa ɗariƙatul anbiya'i, kamar da yadda hanyar annabawa take, wato fi hidayati wal irshadi, wajen shiryarwa da nusar da al'umma. Faqaddama ma yakunu mu'jizatu lahu min al-ikhbari, sai kuma ya gabata zuwa ga abin da ya kasance mu'jiza gare shi na ba da labari, bil ghaibi, na abin da yake fake, liyadullahuma ala sidqihi fi da'wati, don ya nuna musu gaskiyarsa wajen kira ga addinin musulunci, wa ta'bir, da kuma abin da zai fassara musu. Yace zalikuma mimma allamani rabbi. Kar ku manta, wannan abu duk da zan gaya muku fa abin da Ubangiji na ya karantar da ni ne. Kaga ya kore su da cewa shi yayi kenan. Inna zalika al-ikbar, lalle wannan labari, bil mughayyabati, abin da ke fake da zan baku, laysa bi kuhanatin wala tanjimin, ya ce ba bokanci ba ne kuma ba wai ilimin taurari ba ne sanin abin da na sani din. Wa innama huwa bi ilhamin wa wahayin min Allah, ya ce wannan ilhama ce daga Ubangiji kuma wahayi ne daga Ubangiji. Dan haka ku sani, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, ni fa na bar aqida ta waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Kaga duk yana kore su daga me? Bautatawa wani Allah. Ay khassani rabbi bizalika ilm, Ubangiji na ya keɓe ni da wannan ilmi, li'anni min baitin nubuwati, domin na fito daga gidan annabta. Wa qad taraktu dina qaumin mushrikina, na bar addinin waɗanda suke mushrikai, la yu'minuna billahi, waɗanda ba su yi imani da Allah maɗaukakin sarki ba, wahum bil akhirati hum kafirun, su a lahira suna butulai, kafirai masu bitilewa Allah maɗaukakin sarki. Ay yukadhibuna bi yawmil qiyama, waɗanda suke ƙaryata ranar tashin alƙiyama. Nabbaha ala aslaini azimataini, ya faɗakar a bisa abin da suke aslai, ma'ana tushe waɗanda suke manya. Kamar me? Al-imanu billah wal imanu bidaril jaza'i. Shi ya koya musu, ya nuna musu su yi imani da Allah, ya kuma karantar da su su yi imani da gidan sakamako, ma'ana gidan lahira. Idh huma a'zamu arkanil imani, domin su ne manya-manyan rukunan imani. Wa karrara lafzatan, ya ƙara maimaita musu, hum su, ala sabili ta'kidi, bisa ainihin wato hanya ta ƙarfafawa, sai ya ce wattaba'tu.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء.
Na'am.
ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Ina ƙara gaya muku har yanzu, jama'a, fassarar mafarki dai har yanzu bata zo ba to ko? Ana wa'azi tukunna. Yace kuma ina gaya muku wannan abun da na gaya muku mu tsaya kansa ko nake kansa, ni ma fa wattaba'tu bil millata aba'i, ni ma fa na fi hanyar iyayena ne. Iyayena ma akai suke. Bai bari shiru ba, ya ce iyayen nawa su ne Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba, ma'ana da babansa da kakansa gaba ɗaya. Ai ittaba'tu dinal anbiya, na bi addinin annabawa ne, la dina ahlash shirki wad dalal, ba wai na bi addinin mushrikai ne da bata ba, ba shi na bi ba. Wal ghardu izhar, abun ko manufa shine ya bayyana cewa annahu min baitin nubuwati, yana daga gidan annabta, inda ya ce ainihin Ibrahim, Ishaqa, Yaquba. Kaga shi ka ai Gaba ta kai shi, za mu ce ko ɗan gata ne. Baba annabi, eh? Kaka annabi, shi ma annabi. Lafiya lau. Kamar yanzu a ce kana alaramma. Na? Eh, kakan baban ma annabi. Kamar yanzu a ce kana alaramma, babanka alaramma, ɗanka alaramma. Haba, lafiya lau. Don ba abin da ya kai Alƙur'ani ai ko? Alƙur'ani shine kan gaba. Duk abin da mutum zai haddace ya riƙe ba kamar Alƙur'ani. To wannan Allah ya azurta su da shi. Yace li taqwa ragabatihima fi istima'i ilaihi, saboda ya ƙarfafa kwaɗayin sauraro zuwa gare shi, wal wuthuqu bi kalamihi, kuma su ɗamfara su yi riko da maganarsa sosai. Sai ya ce ma kana lana an nushrika billahi min shay'in. Ku sani mu fa baya dacewa, mu da muka fito gidan annabta, to baya dacewa gare mu mu haɗa Allah da kowa, baya dacewa mu haɗa Allah da komi. Ai ma yanbagi lana mu'asharatal anbiya, baya dacewa gare mu mu annabawa, an nushrika billahi shay'a, mu haɗa Allah da wani, ma istifa'ihi lana, tare da zaɓin da Allah ya mana, mu haɗa Allah da wani, mu ba ma yin haka. Wa in'amihi alaina, da ni'ima da ya mana, ya ni'imtar da mu, ya ba mu annabta, ya ba mu ilimi, ai mun samu daraja wacce take mai girma, saboda haka ba ma wannan aƙida. Zalika min fadlillahi alaina, ya ce wannan falala ce da Allah maɗaukakin sarki yayi gare mu, kai wa alan nasi, da sauran al'umma gaba ɗaya. Su waye? Ai zalikal imanu wat tauhid, shine imani da kuma tauhidi. Kaga kenan su Allah ya musu falala da annabta da kuma imani ko da karantar da al'umma, sai ya ce kuma da sauran al'umma, su kuma waɗanda suka bi addinin, suka yi imani, suka zama masu kaɗaita Allah, su ma sun biyo hanyarsu. Min fadlillahi alaina, na falalar da Allah ya akan mu, haisu akramana bir risalati, yayin da ya daraja mu, ya karrama mu da abin da ya shafi saƙo, wa alan nasi, akan mutane kuma, haisu ba asar rusula lihidayatihim. Kaga ai su ma ni'ima ce. Yau da Allah ya ga dama sai ya bar mu gwangwaron kawai, ba manzon ba komi, kowa yayi abin da ya ga dama ya je ya dankara mu wutar jahannama. Ashe gata ne Allah ya mana da ya aiko mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Gata aka mana. Saboda me? Mu gane cewa halittar da Allah ya mana, ga dalilin halittar mu, ga irin tsarin rayuwa da za mu yi, mu samu mu koma zuwa ga Allah. Amma fa kowa ya karɓa ne zai zama, wanda ya karɓa ne zai zama sa mai gatan. Wanda ya bijire fa, Allah ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka ya ce walakinna aksaran na wa irshadihim, ko da shiryar da su, ya ce walakinna aksaran nasi la yashkuruna, sai dai mafi yawan mutane ba sa godiya da irin wannan ni'ima da Allah. Duk inda Allah ya azurta ka da imani, to ba karaman ni'ima ya ma ba. Wallahi ba abin da za a baka wanda yake yafi wannan tsada. Samun duniya shiriri ta ce, aikin banza ne, aikin wofi ne. Da za a ce duk duniyan nan ba wanda ya kai ka kuɗi, kai ne na ɗaya a duniya gaba ɗaya, amma ba imani, to ka yi asara, ba ka da arziki. Da kuma Allah zai yi ka duk duniya kai ne faƙirin duniya baki ɗaya, sai Allah ya baka imani, to kai ne mai arziki a lahira. Kai Allah ya ainihin jiƙan. Wanda ya samu dukiya ba imani, aikin banza ya samu, domin zai mutu ya bar dukiyar. In Allah ya ga dama ma ta ƙare kamun ya mutu, ya tafi empty, ba komi. To ashe imani babban al'amari ne. Don haka ya ce la yushrikuna fadlullahi alai, la yashkuruna fadlullahi alaihim, ba sa ainihin godiya da falalar da Allah ya musu ta yin imani. Fayushrikuna bihi ghairahu, sai su zo suna haɗa ainihin Allah da wani. Ga lafiya Allah ya ba su, ga basira Allah ya ba su, ga su tuna Allah shi ya halicce su, shi kaɗai, bai haɗu da kowa yayi ba, bai tambayi kowa ba, haka ya halicci mutum, ba wanda ya taya shi, ba za su gode wa Allah akan wannan ni'ima ba. Yace walamma zakara alaihi salam ma huwa alaihi min ad-din hanif, lokacin da mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ambata musu abin da yake kai na addini wanda yake hanifi, addinin da ya karkata daga dukkan addinin banza ya zama tataccen addini, allazi huwa dinur rusul, wanda shine addinin manzanni, shine tauhidi kaɗai ta Allah. Taladdafa fi husnul istidlali, sai ya tausasa wajen kuma ainihin kyautata abun da ya shafi nusar da su, nuna musu ala fasadi ma alaihi, a bisa Bacin abin da suke kansa, qaumuhu, mutanensa, alfitina bi ibadatil, ko almuftina bi ibadatil asnam, wa'anda aka jarrabe su da bautatawa gumaka. Faqala, sai ya ce, ya sahibai sijin.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Sake kiransu, har yanzu wa'azi yake musu, fatawa an jingine ta tukunna, ya kafa musu imani tukunna. In suka kafu akan imani, to duk abin da zai ba su zai samu gurin zama. Ya sake ce, ya ku ’yan uwana, ma'ana abokan zamana a kurkuku, a arbabun mutafarriqina khairun amil wahidil qahhar, amil wahidil, na'am, amillahul wahidil qahhar, na'am. Yace da su, ya ku abokan zamana a cikin kurkuku, yanzu alloli daban-daban, wannan na da Lata ne wanda yake mai tilastarwa, mai yin abin da ya so ya aikata, wa ya fi? Ay ya sahiba fi sijni, a alihatun muta'addida, yanzu alloli waɗanda suke daban-daban, la tanfa'u wa la tadurru, wadda ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa, wala tastajibu liman da'aha kal asnam, ba sa amsawa duk wanda ya kiraye su kamar gumaka. Khairun am ibadatul wahidul ahad? Ko shi yafi alkhairi, ko ku bautata wanda yake shi kadai, wanda ba shi da abokin tarayya, almunfaridu bil izami ko bil azamati wal jalali, wanda yake banta ya zamo shi kadai ne za a girmama da kuma samun ɗaukaka. Ma ta'buduna, ku sani abinda kuke bautawa. Na'am.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله.
No.
أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
No.
ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yace da su, ma ta'buduna min dunihi, duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah nan fa ku sani ba komi ba ne, illa asma'un sammaitumuha, face sunaye ne kuka raɗa musu kawai, antum, ku da kuke yi yanzu, wa aba'ukum, da iyayenku suka rigaye ku. Ai ma ta'buduna ya ma'asharal qawm min dunillah, ya ku mutane, abinda kuke bautawa koma bayan Allah nan, ma'ana ba abinda kuke bautawa koma bayan Allah illa asma'un farigatun sammaitumuha alihatan, sai kawai wasu abubuwa ne da kuka ainihin ambace su da sunan alloli. Wa hiya la tamlikul qudrata wala sultanan, ba ta da iko, ba ta da ainihin ƙarfin mulki, li'annaha jimadatun, domin dukansu sandararru ne, katako ne ko in ce icce ne an sassaƙa shi, yana tsaye kawai, an masa ido, an masa hannu, sai an ture shi ya matsa, sai an ɗaga shi an kai shi gefe ya koma. To me zai amfanar da kai? Ba abin da zai amfanar da kai. Wataƙila in akwai abun da ya fi ma da hala ɗan adam ɗan uwanka hala ka bautawa zai ji maganarka. Ba wai ya cancanta nake nufi ba. Wanda ya bauta wa mutum da wanda ya bauta wa dutse, wanda ice sai ka kau da shi, ai ya saba da ɗan adam ɗin da zai iya gusawa da kansa, ko? To wannan shi ice ne yana tsaye, baya magana, baya gusawa, baya ce komi, kuma shi ake bautawa. Kuma za a zo a gurfana gabansa a ce ana neman lafiya, ana neman arziki, ana son kaza, ana son sa'a, ya ba su domin su yi tafiya. Bai ce eh ba, bai ce a'a ba, mutum ya bazama ya tafi, an ba shi sa'a. Kaga in ka samu jagoran mahaukata, in ka sa shi gaba shikenan, ba wata matsala. Allah ya tsare mu ya kare mu. Allah ya ce ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wani dalili ko hujja akan shi ba. Ai ma anzalallahu lakum fi ibadatiha, Allah bai saukar muku ba cikin bautata mata da kuke min hujjatin au barhanin, wani dalili ko hujja a fili. Inil hukumu illa lillah, ku sani hukunci ba ga kowa yake ba sai ga Allah, ba ku ke hukuntawa ba. Allah shi ke ce kaza fari ne ya zama fari sal, ya ce baƙi ne kuma baƙi ƙirin. Allah ke halattawa, Allah ke haramtawa. Duk abin da Allah ya faɗa, in ya faɗe shi haka yake, babu canji. Ay mal hukumu fi amril ibada wad-din, babu wani hukunci Ko wani cikin al'amari na ibada na addini, illa lillahi rabbul alamin, face ga Allah maɗaukakin sarki yake ubangijin talikai. Shi ke ce mu yi kaza, iya kaza mu tsaya, in mun ƙara mun ƙetare kuma ba za a karɓi abin da muka yi ba. Amara, Allah ya yi umarni, alla ta'budu illa iyyahu, kar ku bautata wa kowa sai shi Allah. Ai amara subhanahu bi ifradi ibadatin lahu, Allah ya yi umarnin a kaɗaita shi da bauta shi kaɗai, li'annahu la yastahiqquha illa man lahu azamatul jalali, domin ba wanda ya cancanci a bautata masa sai wanda yake da irin wannan girma wacce take maɗaukakiya. Zalika dinul qayyim. Allah ya ce wannan shine addini tsayayye miƙaƙƙe. Ai zalika allazi ad'ukum ilaihi, wannan da nake kiran ku zuwa gare shi, min ikhlasil ibadati lillah, na tsarkake ibada zuwa ga Allah shi kadai, huwa dinul qawim, shine addini tsayayye mai ƙarfi, allazi la iwijaji fihi, wanda babu karkata cikin sa, walakin na aksaran nasi la ya'lamu, sai dai mafi yawan mutane ba su san haka ba. Wato kenan majority ko da yaushe ana samun mafi yawan mutane ba su da hankali, mafi yawan mutane ba su da imani, mafi yawan mutane jahilai ne. Duk ana samun wannan, ba yau ba kuma tun tuntuni haka abin yake. Domin wajen tsiya an fi hayayyaka zuwa gurin. Duk abin da aka ce tsiya za a yi ko shedan ya yi kira, to nan aka fi cincirindo, nan aka fi yawa, wajen rashin hankalin nan aka fi yawa. Duk inda za a yi aikin arziki abun ƙwarai, to sai wanda Allah ya zaɓe shi. Allah ka dawwamar da mu da irin wannan aiki. Ubangiji ya sake cewa:
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا أما الآخر
Wato kwakwalansu su koma zuwa ga tauhidi, ala ittikhadhi alihatin muta'addida, bisa riƙon ainihin alloli daban-daban. Summa barhana, sannan ya bayyana musu ko ya ba su hujja ala anna ma yasma'unaha alihatan, yasammunaha alihatan, cewa abinda suke ambata musu da suna su sa musu alloli ɗin nan, wa ya abuduna, suke bautata mata, min dunin layi, koma bayan Allah, la tastahiqqul uluhiyyati wal ibada, ba su cancanci a ce musu Allah ba, ba su cancanci a bautata musu ba. Summa nassa ala ma huwa al-haqqu alqawim, sannan sai ya nassanta musu a bisa abin da yake na gaskiya tabbatacce, wa dinul mustaqim, addini wanda yake tsayayye mai kakke, wa huwa ibadatun wahidul ahad al-fardu samad, shine sai ya ce su bautata wanda yake abin nan yake da suna, wanda yake shi kadai, wanda kuma yake abun nufi da buƙata shi kadai, shi ake nufa da buƙata, ba wanda za a bi bukaci wani abu a gunsa in ba Allah ba. Wa zalika min uslubil Hakim fi da'wati ila Allah, wannan shine yana daga cikin uslubi na hikima cikin kira zuwa ga Allah madaukin sarki, haisu qaddamal hidayatu wal irshad, yayin da ya fara gabatar musu shiryarwa da nusarwa, wal nasihati da nasiha, wal mau'izati da wa'azi, summa shara'a fi tafsiri ru'yahuma faqala. Kaga an yi wa'azi an gama, to yanzu za a dawo kuma maganar tambayar su da suka yi. Ba ku manta ba, sun yi tambaya tuntuni. Yanzu an shagaltar da su da wani abu daban, ana nuna musu girman Allah, ana nuna musu duk abin da suke can baya fa ba addini ba ne. Kaga su kam ana tace su tukunna kamun a gaya musu abin da za a yi. To daga nan kuma sai yake ce musu, to ya sahibai sijin, ya ku abokan zamana a kurkuku, amma ahadukuma, amma ɗayanku, fayusqi rabbahu kamra, zai je ci gaba da shayar da mai gidansa giya. Fassara kenan. Ayya sahiba fi sijini, amma allazi ra'a annahu ya'siru al-khamra, wanda ya ga kansa a mafarkinsa yana shayar da mai gidansa giya, to zai je ya ci gaba da wannan giya. Fa yakhruju min as-sijni, zai fita daga wannan kurkuku, wa ya'uda ila ma kana alaihi min saqai sayyidihi, ya je ya ci gaba da ainihin shayar da mai gidansa al-khamra, giya. Wannan kaji shi kan ya ji fassararsa. Wa amma al-akar, ɗayan kuma, allazi ra'a ala ra'sihi khubzan fayuqtal wa yu'allaqu ala khashabatin, shi kuma wanda ya ce ya ga tsuntsaye na cin masa a kansa, shi kuma za a kashe shi, za a rataye shi. Fata'kulu at-tayru min lahamihi, lahami ra'sihi, tsuntsaye za su ta cin naman kansa. Qala al-mufassirun, masu fassara suka ce, rawa annahu lamma akbarahuma bi zalika jahada.
Lokacin da kuma ya faɗa musu ka ce a'a, abun fa ba haka yake ba, kaza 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 kaza, ana nema kuma a kauce. Wa qala, sai ya ce ma ra'ayna shay'an, suka ce ba mu ga komi ba, mu dai mun faɗa ne kawai ta hanyar wasa. Sai ya ce a qudiyal amru allazi fihi tastaftiyan, an riga an hukunta abin da kuka yi fatawa, ai ta riga ta tabbata, maganar haka take, babu canji. Yanzu kan maganar ku ce a'a ba haka ba ne, a'a ba mu yi mafarki ba, duk ta wuce. Intaha wa tamma qada'ullahi sadaqtuma, ya ce sadaqatuma, ya ce ai ta riga ta cika, hukuncin Allah ya riga ya faɗa kuma an gaskanta ta. Kun yi ai sadaqtuma aw kazzabtuma, gaske kuka faɗa ko ƙarya dai an riga an tabbatar da wannan abin da na faɗa shine kawai. Huwal waqi'u la mahalata, shine mai aikuwa. Mai shayar da giya zai je ya ci gaba da shayar da giya, wadda kuma yake ainihin ciyar da mai gida shi kuma kashe shi za a yi. Kenan kaga kenan ta gurin sa aka samu matsalar kenan ko? Can aka samu gubar. Domin wasu kissoshin zaka samu an ce lokacin da aka kawo abincin, kowanne sai aka kawo aka ce ya ci abin da ya kawo. Shi mai shayarwa ya sha, wancan ya ƙi ya sha. Aka ɗauki a ciyarwa ka ya ƙi ya ci. Aka ɗauka aka ba wata dabba da ta ci sai ta mutu. To amma duk da haka ba a bar shi wancan ba, sai aka ce a ɗan je a horar da su gaba ɗaya. Shi ma ya ɗan razana. Allah ya ce a menene wa qala lil ladzina zanna qala lil
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
To lokacin da za su fita, shi kuma Annabi Yusuf sai ya yi shauƙin fita. Shi ma ya ɗan jima a kurkuku. To tunda akwai mai mulki, wa qala, sai ya ce lillazi zanna annahu najin minhuma, sai ya faɗa wa wadda ya sakankance cewa shi dai mai rabauta ne daga cikinsu, in ya fita shi zai rayu. Ai qala Yusufa lillazi i'taqada najatahu, sai shi Annabi Yusufa ya faɗa wa wanda ya riga ya ƙudurta cewa zai fita, ma'ana zai tsira, wa huwa saƙi, shine mai shayarwa, sai ya ce uzkurni inda rabbika, in ka je ka ambace ni, ma'ana ka tina wa mai gidanka cewa fa Yusufa na nan a kurkuku fa har yanzu, yana nan fa a rufe, kar a manta da shi, ko ba ka ba ne, yana nan fa a ciki. Ai uzkurni inda sayyidika, ka ambace mu, ambace ni wajen mai shugabanka, wa akbirhu an amri, ka bashi labarin al'amari na, la'allahu yukhallisuni, ta yiwu ya dan fitar da ni nima mimma zalamtu bihi, na daga abin da na zalunci kaina da shi. Sai ya ce fa ansahu shaytanu zikra rabbi, shi kuma da ya tafi sai ya mance kawai, shaytan ya mantar da shi ma da cewa wani Yusufa a cikin kurkuku. Hata ya rabauta, an manta da duk abin da aka ji da shi ma sai ya mance kawai. Ai anisa shaytanu saqi ko ansa shaytanu saqi, sai shaytan ya mantar da mai shayar wannan an yazkura amra Yusufa lil malik, ya ambaci al'amarin Yusufa wajen sarkinsu. Annabi Yusufa falabisa fi sijni bid'a sinin. Annabi Yusufa ya zanna cikin kurkuru na 'yan shekaru. Aka ce biɗa ba su kai 10 ba, amma za su iya ɗaukan 5, 6, 7, 8, har ma 9 biɗa, don ba su kai 10 ba. To ya yi irin 'yan wa'annan shekaru bayan fitan wa'anda suke cikin kurkuku. Ai makasa Yusufa fi sijini 7 sinin, kaji. Yusufa ya ainihin zanna cikin wannan kurkuku shekara 7. Qala al-mufassiruna, masu fassara suka ce innama labisa fi sijini biɗa sinin, ya zanna a cikin kurkuku wasu 'yan shekaru, li'annahu i'tamada wa wasiqa bil makhluqi. Kuskuren da ya samu kenan, saboda ya ainihin dogara, ya ɗamfara da halittacce, wa ghafala an yarfa'a hajatahu ila khaliqi jalla wa ala, ya manta bai ambaci kansa zuwa ga Ubangiji ba, ya tina ya roƙi Allah ya kuɓutar da shi, sai ya ce in ka je ka tunatar da sarki ina nan a kurkuku fa, in akwai ɗauki da zai kawo mini. Ya manta ya ambaci Allah a wannan lokaci. Kaga da Allah ya gayawa take za a yi, domin annabawa suna faɗa tab sai a biya musu buƙata. To sai Allah ya jarrabe shi da wannan faɗan da ya faɗa wa wancan, shi kuma da ya je sai ya manta da magana. Imam al-Qurtubi ya ce qala Wahabu bunu Munabbahin, Wahabu dan Munabbih yake cewa aqama Ayyuba fi bala'in 7 sinin.
Ai Ayyuba ya zanna shekara 7 cikin me? Cikin musiba da bala'i. Wa aqama Yusufa fi sijni 7 sinin. Shi ma Yusufa ya zanna shekara 7, wato sun yi me? Sun yi daidai da daidai kenan. To sai Allah ya ce gaba.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
Lamma arada Allahu al-faraja an Yusuf wa ikrajihi min as-sijn, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi nufin fudda annabi Yusufa daga cikin baƙin ciki, ya fudda shi daga kurkuku, ra'a maliku Misra ru'yan ajiba afza'athu, sai ga sarkin Misra yayi mafarki, mafarki na ban mamaki wanda ya firgita shi. Fajama as-saharata wal kuhana, daman su suke da su, ya tara 'yan sihiri, ya tara bokaye, wal munajjimina da 'yan ilimin taurari, wa akbarahum bima ra'a, ya ba su labarin abun da ya gani fi manamihi cikin baccinsa, wa sa'alahum an ta'wiliha, ya ce ku fassara mini. Fa'ajazahum Allah, sai Allah madaukin sarki ya gajiyar da su jami'an gaba ɗayan su, liyakuna zalika sababan fi ikhlasi Yusufa min as-sijni. Asa Allah in zai abu duka sai ya yi shi da me? Da dalili. Gaba ɗayansu suka gajiya, Allah ya gajiyar da su, suka gagara ba da wannan ainihin fassara. Don me? Saboda Allah ya kuɓutar da Annabi Yusuf alaihi salam. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa qala al-maliku inni ra'aytu sab'a baqarat, anni arako sab'a baqaratin simanin ya'kulna sab'u ijafun ijafun ko wa sab'a sumbulatin khudurin wa ukra yabisat. Yace na gani cikin mafarki na, abunda na gani, na ga ainihin shanu guda bakwai masu maiƙo, masu ƙiba, ƙatti-ƙatti, guda bakwai kuma wato ‘yan ramammu ko ɓargo ba su da shi jikinsa. Ai ƙala malikul Misra inni ra'aitu fi manami sab'a baqaratin simanin wa kharajtu min naharin yabisin, ko kuma wa kharajat min naharin yabisin. Yace sai ga shanu guda bakwai da na gani masu ƙiba, kuma wasu guda bakwai sun fita daga cikinsu waɗanda suke ainihin ramammu. Wa fi asarihunna sab'u baqaratin hazilatin fi ghayatil huzli, sai ga guda bakwai kuma waɗanda suke ramammu wadda suka kai matuƙa wajen ramewa. Sannan wa sab'a sumbulatin khudrin, sai ga kuma zangarniya guda bakwai kwarra, wa akaru ya bisatin, wasu kuma ga su guda bakwai su ma busassu. Haza min saboda kwarrancin su, ma'ana kyawawa wanda sun nuna sun yi kyawu. Wata wattahat ya bisatin, sai ga wasu guda bakwai kuma sun zo sun cinye su gaba ɗaya, ya zama kamar babu su. Ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yaya, ya ce ya ku manya manyan mutane, ku bani fatawa mana. Ya ayyuhal asharafu min rijali, ya ku manya manya maɗaukaka daga cikin mazaje, ku bani fatawa in kuntum li ru'ya ta'buruna, in kun kasance kuna fassarar mafarki. Ai in kuntum tajiduna tujayyiduna ta'biruha, in dai kun kasance kuna kyautata fassarar mafarki to bismillah. Wa ta'rifuna mughazaha, kuma kun san abun da mafarkin yake nufi, to ina tambaya. Me suka ce? Qalu.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Qalu, budar bakin suka ce adaghasu ahlamin, wannan yayayen mafarki ne kawai, shirme ne faran kai daɗe. Ai akhlaqur ru'ya kaziba, wannan mafarki ne wanda yake na ƙarya kawai, la haqiqata laha, ba wani haƙiƙa cikin ta. Da haki ya ce ahlamu kaziba ne, suka ce ai ƙarya ce kawai, mafarki ne na ƙarya kai. Sannan ma kai wa ma nahnu bi ta'awili ahlami bi alimi, mu ba mu san ma ilimin ba, ba mu da ilimin fassarar mafarki, ba mu san wannan ba. Ai walasna na'rifu ta'wilu mislu hazihi al-ahlam al-kaziba, nan ƙarya ina za mu tsaya muna fassara ta? Wai mutum bai sani ba ne kuma sai ya ɓata abun da bai sani ba.
Baka sani ba, maimakon ka ce baka sani ba ka tsaya a haka, to ba za a tsaya ce babu ma gaba ɗaya ko? Maimakon a ce wallahu a'lamu a tsaya ba an tsaya ya fi ba, sai mutum ya ce babu ma abun kwata-kwata, kwata-kwata ma babu. To da aka samo kan mutum ya zama mai kenan? Eh? Ya zama magaryaci. To kaga ya kamata ko menene an ce ma an tambaye ka a matsayinka na malami, to ka ce babun kawai, ai ka ce me yake da suna, wallahu a'lamu ya fi ma sauƙi. Saboda gudun kar ka waye gari makaryaci, ko kuwa? Don ko wa fawqa kulli zai ilmin alim. Shi yafi daɗi. Ya kamata in aka tambaye ka ka ce a ban sani ba, shikenan magana ta ƙare, ka ba wa kanka lafiya. Saboda wadda duk zaka bashi ka ce babu ɗin, shi kuma fa ba zai tsaya ba. Ƙoƙari zai je yi binciken har yanzu, ai ba zai fasa ba. Amma in ka ce masa daman baka sani ba, to kaga ka bashi ƙarfin gwiwan har yanzu ya je ya fatawar, ya je ya ƙara bincike ya gane. To su sai suka ƙaryata ma, suka ce wannan ƙarya yaushe za a tsaya ana ɓata lokaci. Wa qala allazi naja.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Allah ya ce wa qala allazi naja minhuma, ba ku manta ba su biyu ne, ɗaya ya tsira ɗaya an kashe shi. To wanda ya tsiran shine yanzu zai yi magana iya majalisar. Sai ya ce me? Wadda kara ba'ada ummatin, ya'ani tafakkara ba'ada qalilin, ya ɗan yi tunani kaɗan, ya saurara ya ji abin da suke ainihin magana. Ai wa qala allazi naja min as-sijni wa huwa as-saqi wa tazakkara ma sabaqa lahu ma'a Yusufa. Ya ainihin shi wanda ya rabauta daga kurkuku ɗin nan shine mai shayarwa, ya ɗan yi tunani abin da ya faru da su tsakanin me? Tsakanin su da Yusuf. Ba'ada muddatin ɗawilati, tsawon lokaci fa, kai ko shekara 7, ai da ya kamata a ce ya manta ma. Amma sai yi tunani ce akwai abin da ya faru da su, don shi suka yi wa fatawa na wannan abin da ya same shi yanzu da ya samu ɗan uwansa. Ya ce to ku ji, ana atikum bi ta'wilihi, ni dai kan zan zo muku da fassarar wannan mafarki. Unabbi'ukum, zan ba ku labarin wannan mafarki ko? Bi ta'wili, zan ba ku fassaran, zan zo muku da wannan fassara. Ai ana ukhbirukum an tafsiri hazihi ru'ya, zan zo muku da fassarar wannan mafarki, mimman indahu ilmun bi ta'wilil manamat, daga wanda yake da ainihin ilimin bacci, ma'ana wanda ya san abun da aka yi mafarki, zai bani amsarsa kuma zan zo in gaya muku. Kaga shi ma bai ce shi yake yi ba, daga gun mai fassara. Don haka abun da nake buƙata da ku, a bani dama, fa arsilun, ku aika ni mana. Ai bi ma'ana fa arsiluni ilaihi li'atiyakum ko li'atikum bi ta'wiliha, ku aika ni zuwa gare shi don in zo muku da fassaran. Khatibul malik bi lafzin ko khatabal malik bi lafzin ta'zim, yayi magana da sarki ne fa da lafazi na me? Na girmamawa. Ibnu Abbas ya ce lam yakun sijinu fi Madinati, kurkukun ba a Madina yake ba. Walihaza qala fa arsilun, ko da haka ya ce ku aika ni. Aga inda kafa ne ka ya ce zan je. To amma duk abin da kaji an ce fa arsilun yana buƙatar me kenan? Yawa, yana buƙatar guzuri. Yana buƙatar guzuri da kuɗin mota da sauransu. Za ka ce ku aika ni. Ba zan tafi ni kaɗai ba kenan, dole sai an bani yadda zan yi. Sai ya tafi, gashi yanzu ya taho, gashi nan ma an bashi kuɗin mota, ya hau mota, in mota ce, in jaki ne, in doki ne, ya hau ya taho. Guzuri ya kai shi har ya shiga kurkuku. Yana shiga sai ya ce da shi,
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Yana shiga ba wata kalma da ya fara da ita sai ya ce, Yusufu ayyuha Siddiq, ya kai Yusufa ma'abocin gaskiya. A shi kan ta tabba masa mana, ya gani ai, wanda ya gani a ƙasa ai ya tabbatar da Yusufa mai gaskiya ne. Yace ya kai Yusufa mai gaskiya, ya'ani fa arsiluhu, sun aikata shi, sun aika shi. Fantalaqa saqi ila sijini, shi wannan wanda yake shayarwa ya kai ga kurkuku. Wadda kala ala Yusufa wa qala lahu, ya shiga kurkuku, Ya ce wa Yusufa, ya Yusufu, ya ayyuha siddiqu, wa sammahu bi sadiqan, ai ya ambace shi da wannan suna li annahu kana qad jarraba, menene, jarraba sidqahu, don ya jarrabtu ko an jarraba shi da gaskiyarsa, ya gani fi ta'birir ru'ya, cikin fassarar da ya musu ta mafarki, allati ra'aha fi sijin, wanda ya gani a cikin kurkuku. Ya ce zai tsira, zai ci gaba da aikinsa, kuma ya ci gaba. Ya ce mai ciyarwa za a kashe shi, za a rataye shi, tsuntsaye za su ci gaba da cinsa, kuma ya ga hakan ta faru. Ai kaga magana ta ƙare. Wasiddiqu mubalagatun fi siddiq, in aka ce siddiqu mai yawan gaskiya kenan, ba ɗaya ba. In aka ce da kai sadiqun, kaga ɗaya halaka yi, ba mamaki wata ranka ya ƙarya ko ka taɓa yin ta baya. To shi siddiqun ne, mai yawan gaskiya, kullum cikin ta yake. Abun da ya gaya masa ya ce, aftuna fi saba'i baqaratin samanin ya'kulna sab'a menene, sab'un ajafun, ya'kulna ya'kuluhunna sab'u jafin. Wato ka ba mu fassarar wannan ainihin mafarki. Ga shanu guda bakwai manya-manya, ga ramammu suna haɗiye su. Sannan wa sab'u sumbulatin khudrin wa ukra yabisat, ga kuma bakwai zangarnu masu kyau, ga kuma wasu bakwai ɗin waɗanda suke ba yadda suke. Ai akbirna an ta'awili hazihi ru'ya al'ajiba, muna buƙatar ka ba mu labari na wannan mafarki wanda yake na ban mamaki. La'alli arju ila nasi, ta yiwu in koma zuwa ga waɗannan mutane, la'allahum ya'lamuna, ta yiwu su fahimta su gane. Ai li arja ila maliku wa ashabahu, in koma zuwa ga shi sarki da waɗanda suke abokansa, ma'ana sahabbansa, wa akbarahum biha, in ba su labari, liya'lamu fadlaka wa ilmika, don su san falalarka da kuma iliminka, wa yuklisuka minal menene mihnatika, su ainihin tseratar da kai daga wannan jarrabawa da ka shiga. Qala al-imam al-fakhr, ya ce wa innama qala la'alla arju ila an-nasi ay li annahu ra'a ajaza sa'ir menene mu'abbirina an jawabi hazihi al-mas'ala, domin ya ga gajiya wasu masu wa'ancan masu fassara daga wannan mas'ala. Fa khafa an yu'jiza huwa aidan, sai yana tsoron kar shi ma fa ya gajiya Yusufa, ma'ana ya gagara ba da wannan fassara an hagare ta. Falihadha sababu qala la'alli, ta yiwu, wato in ka fassara mini to zan tafin kenan, in ka fassara mini to zan je in ba su labari. Qala, sai ya ce da shi,
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Allah ya ce ƙala, sai Annabi Yusuf ya numfasa, yanzu ga fassara zai bashi, zai tafi da ita. Ya ce abinda za ka je ka gaya musu, tazara'una sab'a sinina da aba, ku yi noma shekara 7 tutur ba hutu. Ai tazara'una sab'a sinina da'ibain bijiddin wa azimatin, ku yi noman nan da himma da ƙoƙari sosai. Fama hasattum fazaruhu fi sumbulihi, duk abin da kuka noma a shekara 7 ɗin ku bar shi fa konsonsa, kar ku sussuka, kar ku ɓare shi, in abun ɓarewa ne ku bar shi a cikin konsonsa. Ai fama hasattum min az-zar'i fatrukuhu fi sumbulihi li alla yusawwisu, domin kar ya samu matsala, kar wani abu ya cinye shi. Yanzu kaga idan abu yana konsonsa, insha Allah sai ga ƙwari ma suna da wahalan cinsa, yana yin ƙarko. Saboda haka shi yasa sai ya ce su bar shi a ainihin konsonsa, kasu me kasu ainihin sussuka shi. Illa qalilan mimma ta'kuluna, kar ku sussuka shi sai wanda za ku ci, sai ku sussuka sai ku ci ɗan kaɗan daga ciki. Ai illa ma arattum akalahu, sai abun da kuka yi nufin za ku ainihin ci shi, to fadarrisuhu watarkul baqi, ku sussuka shi ku bas ragowa, ai fi sumbulihi, cikin konsonsa. Summa ya'ati
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
To ga ƙarin fassara, ya ce da su summa ya'ati, ku sani zai zo kuma min ba'adi zalika, bayan haka, saba'an ko saba'un shidadun, za a shiga wasu shekaru waɗanda suke masu tsanani guda 7 kuma. Wannan shekara 7 ku yi noma sosai kuma ku adana abinci, kar ku sayar, kun ji? Domin za a samu fari kenan, za a samu matsala. Kar ku je ku noma a gona ku ba da account number, ku ba da account number ku dawo da tamfol, ko ba haka ba? Yawwa, ku dawo da abinci ku adana shekara 7, kar ku yi wasa da shi, domin wasu shekaru 7 za su zo su kuma masu me? Masu tsananin gaske. Ai summa ya'ti ba'da sinni ar-rakha'a sab'a sininan mujadbatin zati shiddati wa qadin alan nasi. Yace wa'annan shekaru 7 da za ku yi, za ku samu wadatar abinci, za ku samu yalwa. To 7 kuma za su zo, za a samu fari, za a samu annoba, rashin ruwa da kuma bala'i ga al'umma. Wa'annan shekaru 7 ɗin da za su zo na baya, ya akunna ma qaddamtum lahunna, abinda kuka yi wa'ancan shekara 7 shi kuma shi zai kwabarin ɗin wannan. To in ba ku adana ba fa, kaga ba za ku samu ba. Saboda haka adanawarku shi zai sa shekara 7 ɗin nan kuma ku samu mai wadata. Ai ta'kuluna fiha mimma menene iddakartum ayyuhar raqa'i ayyamur raqa'i kai. Sannan abun nan da kuka adana a kwanakin da kuka samu yalwa, to yanzu shi za ku ci. Ma'ana shekarun da suka wuce da kuka samu wadatar abincin nan da kuka adana, yanzu shi za ku ci. Amma wayannan shekaru gaba ɗaya za ku samu matsala, illa qalilan mimma tusinuna, sai ɗan kaɗan abun da za ku samu wadda za ku ainihin wato ɗan biya buƙata da shi. Ai illa qalilun allazi tudakkirunahu wa takhba'unahu lizira'ati, sai ɗan kaɗan da za ku samu wanda za ku ɗan ci da kuma wanda za ku yi shuka ya zama ɗan iri. Amma dai ko an shuka ma ba abun kirki zai kawo ba. To saboda haka tunda haka ne, kaga an yi wannan fassara. Sai ya ce summa ya'ati ba'da zalika ko?
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
To sannan kuma akwai wata shekara har yanzu da za ta zo, yugasun nasu, mutane za su nemi taimako daga gare shi, wa fihi ya'sru, kuma nan ne za su ta zuwa gare ku. Ai daga wannan ne aka samu ƴan uwansa suka taho. Ai za a samu shekarar da kuma zai shafi wurare da dama, yanzu ku ne masu taimaka musu. Ai sayati ba'da siniyil qahatu, bayan shekarar farin nan, wal jadabi, da ainihin wato rashi ko musibun amfani da ya samu, asiba mai wahala, amur raqa'i fihi yumtirun nasa, lokacin kuma akwai shekarar da za ta zo mutane a ba su ruwa su samu wadata, wa yughasuna su a ba su ruwan sama su wadatu, wa fihi ya'suruna al'anab wa ghayriha, lokacin za su ainihin tatsi inibbansu da waninsa da komai za su likasaratil khasbati, domin an samu mai dausayi wanda yake mai yawa. Zamakhshari ya ce ta'awilu ta'awwala alaihi salam albaqarati simani wasini menene wasumbulat alkhudarin yabisatin makhasibina, ya fassara su da me? Wato ainihin wadata da za a samu. Wal ijafu wal yabisat ay bisinin mujdaba, su kuma ya fassara su da me? Fari da za a samu. Summa basharahum bi anna al'am thamin, shekara ta takwas kuma da za ta zo, an fita daga fari kenan, yaji'u mubarakan khasiban, shekarar za ta zo da albarka, za a samu ruwa, za a samu dausayi, kasiral khairi, alkhairai za su yawa, ghaziran ni'ama, ni'ima mai gwabi, wa zalika min jihatil wahayi, wannan ya same shi ta mai ta sashin wahayi, Allah ya sanar da shi. Wa qala al malik utuni bi.
وقال الملك ائتوني به. قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن. إن ربي بكيدهن عليم.
Jama'a, ya dawo fa, har ya ba da labari. Sarki ya ji daɗin wannan fassarar, ta burge shi. Buɗar bakinsa wa ƙala, sai ya ce, shi almaliku ya ce, ito ne bihi, zo min da wannan bawan Allah in gan shi, taho min da shi da.
وقال الملك ائتوني فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن.
إن
ربي بكيدهن عليم.
Haka. Yana ba shi labari ya ce ku taho da shi, ai walamma raja'a as-saqi ila malik wa arada alaihi ma ubbira bihi Yusufa ru'yahu istahsana zalika. Yace lokacin da ɗan saƙo ya je ya ba shi labari ga fassarar mafarkin yadda take, sai ta kyautatu gare shi, ya ji daɗi. Faƙala sai ya ce ihduruhu li, ku halarto da Yusufa zuwa gare ni, li asma'a minhu tafsiruha bi nafsi wa li absurahu. Yace don in ji da kunne na, ba ka ban labari ba, kawo shi ya sake maimaitawa gabana, kuma in gan shi ƙuru da muzu yana magana. Hakan ne ko ba haka ba? To ɗan aike ya sake komawa. Yana komawa ya ce to ga abin da sarki ya ce, yana da buƙatar ka taho, a fito da kai daga kurkuku ka tafi. Falamma ja'a hur rasulu, lokacin da ɗan saƙo ya zo, shi kuma sai ya ja aji. Ai falamma ja'a ar-rasulul maliku Yusufa, lokacin da shi ɗan saƙo ya zo, wato mai mulki ya zo gun Yusufa, ƙalar ji, shi ma sai ya ce koma ila rabbika, koma zuwa ga mai gidan nan naka. Yani ƙala Yusufa lirrasulu irji ila sayyidikal malik. Nabi Yusufa ya ce koma zuwa ga shugabanka wanda yake mulkin nan, in ka je fas'alhu, ka tambaye shi ma balun niswa allati qatta'a aydiya niswa allati ko niswatin lati qatta'na aydiyahunna. Ka tambaye shi ina labarin matan nan ne da aka tara suka ta yayyanke hannunsu lokacin da suka ganni, wani labari ake ji a kansu? Shin ya zanna da su ya musu iyaka, ya kwakwabe su, ko an ɓoɓɓoye su ba za su ganni ba, ko wani abu mai kama da haka? A bani labari. Ai salhu an qissatin nuswatin lati qatta'na aydiyahunna. Yace ka tambaye shi kissa labari na matan nan da suka yayyanke hannuwansu, hali ya alamu amrahunna, ya san al'amarin da suke ciki yanzu? Wa hali yadari limaza hubistu wa dakhaltu sijna, sannan kuma ya san menene ya shigar da ni aka tsare ni aka sa ni kurkuku? Wa anni zalamtu bi sababihinna, kuma an zalunce ni ne dalilin wayannan mata. Dan ni ba abun da ne, ko akwai abun da yayi? Ba abun da yayi. Sai ya ce aba alaihi salam an ya karuja min sijini, shi Annabi Yusuf tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ki fita daga kurkuku hatta tubra'a sahatihi min tilka tuhumati ash-shani'a, har sai da aka kuɓutar da shi daga wannan tuhuma wacce take mai mummuna. Wa an yi alaman nasa jami'an annahu hubisa bila jurmin, sai da al'umma suka gano cewa fa shi ɗin nan fa an rufe shi ne ba laifi ya aikatawa ba. Yace inna rabbi bi kaidihinna alim, lalle Ubangiji na yana sane da kaidin waɗannan bayin Allah. Ai innahu ta'ala huwa alimun bi kifayatin umuri, ya san abun da yake ɓoye na al'amarin wayannan mata, wa bima dabbarna min kaidi li, da abun da suka yi na ainihin kaidi da suka yi nufin su ɗora mini. Qala sai ya ce ma khatabukunna.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء.
Na'am.
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق، أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Dan sako ya sake zuwa ya faɗa. Sarki kuma tunda yana da buƙatar ya gan shi, kaga dole ya bi umarnin wanda yake nema ya gani. Sai ga mata ya tara a gabansa, ya ce kowace ta fito. Suna zuwa ƙala sai ya ce ma kunna, menene labarinku? Izrawattunna Yusufa an nafsihi, lokacin da kuka nemi Yusufa. Jama'al malikun niswata wada'a imra'atul aziz. Sarki ya tara mata, ya kira matar mai girma, min hunna cikinsu, fasa'alahunna an amri Yusufa, ya tambaye su game da al'amarin Yusufa. Wa qala lahunna, ya ce da su ma sha'anukumun khatira, menene sha'anin ku wannan na hatsari? Hina da autunna Yusufa, yayin da kuka kira Yusufa, ila wato muqarafatil fahisha, ya fiskance ku zuwa ga alfasha. Ka duba, ita kaɗai ta yi, amma duk gaba ɗaya an haɗe su an rafke. Qulna, sai suka ce, a'a, hasha lillahi, Allah ya tsare shi, ma alimna alaihi min su'in, ba mu san shi da mummunan komai ba, bawan Allah ne, mutumin kirki ne, bai taɓa yin ko mummunar magana ba, ko maganar batsa baya yi. Ai ma'azallahu, Allah ya kare shi, subhanallah, an yakuna Yusufa arada su'a, a ce Annabi Yusufa ya fuskanci mummunan aiki, ba mu tuhumce shi da komai ba. Wa huwa tanzihan lahu, ai tsarkakewa ce gare shi. Sannan wa ta'ajiban mimma nuzahatuhu wa iffatihi, kuma abun mamaki ne saboda ainihin kamewarsa da kuma gudunsa, ma'ana keɓantuwarsa daga ma inda mata suke. Qalat imra'atul aziz, to matar ainihin sarki za ta numfasa yanzu, sai ta ce, to al'ana hashashal haqqu, yanzu fa gaskiya za ta yi kanta. Ai zahara wan kashafal haqqu, gaskiya za ta bayyana kuma za a yaye ta. Wa bana ba'da khafa'ihi, yanzu kam za ta bayyana bayan an ɓoye da. Da kam duk muna nuku-nuku ko? Sai ta ce, ana rawattuhu an nafsihi, ni na neme shi, tabbas ni na ce ya zo mu yi abun tsiya da shi. Me zai faru? Fa innahu lamina sadiqina, ina daga cikin masu gaskiya, ba abun da ya aikata. Kaga ta wanke shi ko bata wanke shi ba? Ta wanke shi tas da kanta. Kuma ita ce kuma da can ta fara me? Ta ɓata shi da kanta, domin cewa ta yi, yanzu menene sakamakon wanda ya nufin iyalinka da me? Da mummunan aiki. Ai ba abun da za a masa, kawai a kai shi kurkuku a ɓoye, ko kuma a ma kore shi daga gurin, daga gari gaba ɗaya, ko a masa azaba, ko a masa kai dai borin kunya kawai, ta surutai kala kala. Yau kuma gashi ta faɗa da kanta cewa ita ta neme shi da kanta. Kaga duk sauran mata da sauran al'umma kowa ya ji. Annabi Yusuf in ya fito yanzu akwai mai kallonsa da wannan? Babu. Ya riga ya wanku tas, ba mai tuhumarsa. Ai ana allati agharaituhu wa da'autuhu, ni ne na yi kishin in gamu da shi, na kira shi, ila nafsi, ga kaina, wa huwa bari'un min kiyanatin, shi ya fa barranta daga wannan ha'inci. Wa sadiqun min qawlihi, mai gaskiya ne cikin maganarsa. Hiya rawadatni an nafsi, ai domin dama ya ce me, ita ta neme ni, ba haka ya faɗa a can baya ba? Ya ce wannan magana da ta ce, wannan magana da ya faɗa gaskiya ce, haka yake. Wa haza i'tirafu sarihun bi bara'ati Yusufa, wannan ainihin furuci ne wanda yake a fili kuru da muzu na barrantan Annabi Yusufa ala ru'usil ashhadi, ga duk waɗanda suke halarci a lokacin an ba da wannan labari, babu wani magana. Zalika
liya'lama. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Allah ya ce, Annabi Yusuf ya ce, zalika, hakan ya faru ba don komai ba, liya'lama anni, don ya san ni, lam akhunhu bil ghaibi, ban ha'ince shi a ɓoye ba. Al-azhar anna haza min kalami Yusuf, a bayyane wannan magana ce ta Annabi Yusuf alaihi salam. Qalahu, ya faɗa, lamma wasalahu bara'atun niswati lahu, lokacin da ainihin barrantarsa daga mata ya kai gare shi, labari ya kai gare shi. Wal ma'ana zalikal amru allazi fa'altuhu min raddir rasul hatta tazhara bara'ati, ya ce wannan abun da na aikata na yi ne da sani na, saboda ainihin har matan na mai da ɗan saƙo da na yi, har matan su ainihin bayyana a fili bayyana ta. Liya'lamal azizu anni lam akhunhu fi zawjatihi fi ghaibatin bal ta'affaftu anha. Ai a nan kaga shi ma sarki zuciyarsa za ta wanku. Yace na yi haka ne saboda shi ma sarki ya wanku tas, ya sani ni fa ban taɓa ha'intarsa ba lokacin da baya nan, ban taɓa neman matarsa ba, ban taɓa ma yin komi ba, domin yanzu gashi ta faɗa da kanta cewa ta neme shi, shi kan baya yi, ba su san shi da komi ba, ba wata magana da ya taɓa haɗa su wata mummunar magana. Wa anna Allah la yahdil kaidal kha'inina, Allah maɗaukakin sarki bai shiryar da kaidin waɗanda suke masu ha'inci. Allah ka tsare mu da ha'inci. Ai la yuwaffiq al kha'in wa la yusaddid khata'ahu, ya ce ba za a datar da duk wani wanda yake mai Ha'inci ba, ba za a daidaita kusakuransa ba. Wannan yana nuna mana kenan ha'inci bala'i ne, musiba ne. Don haka lokacin da duk aka ba mutum amana, ko ta menene ma, ba sai ta mata ba, ko ta menene, ka yi ƙoƙari ka kiyaye. Mutum ya aminta da kai, yana tare da kai, yana zanne da kai, kar ka ha'ince shi, ka bari shi ya cuce ka, in ma cutar ka yake, ko ba haka ba? To ba za ka rama cuta da cuta ba kuma. In ya ma cuta, kai kuma ka yi alkhairi. In Allah ya yarda, sai Allah ya baka mafita wallahi. Amma in ka ce za ka rama cuta da cuta, sai ku yi ɗaya. In wuta ya miƙa, sai ku tafi tare. Saboda haka wannan darasi ne wadda muka karanta, wadda yake ha'inci ba shi da kyawu ta kowane irin hali. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Za mu tsaya nan ko? Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sanya albarka. Kusakurai in sun auku, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka rigaye mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiyarmu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙare mu da lafiya da imani, ya ba mu ikon bautata masa da lafiyar da ya ba mu. Allah, muna roƙonka garin da muke ciki da ƙaramar hukuma da jiha da ƙasa baki ɗaya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Jagororinmu na addini, Allah ka kare mana su. Muna roƙonka Allah maɗaukin sarki, jagorori na mulki waɗanda suke kan adalci, ma'ana suke ƙoƙarin yin adalci, Allah ka tabbatar da su. Waɗanda suke kuma ainihin ƙoƙarin zaluntar al'umma, Allah ka gyara halayensu. Allah, 'yan kasuwanmu, manomanmu, masu sana'ar hannu, duk wanda yake ƙoƙarin yadda zai rufa wa kansa asiri, Allah ka yassare ka hore. Masu nema ta hanyar da bata dace ba, muna roƙon Allah ka gyara halayensu. Dan ba masu gyaruwa ba ne, Allah maɗaukin sarki ka tsare mu daga sharrin su, ka kare mu daga sharrin su. Muna roƙonka Allah, masu cutar al'umma da sace-sace da zamba da duk abin da suke yi, da su da iyayen gidansu duk inda suke, idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. Wayanda ba za su shiryu ba, Allah ka tsare mu daga sharrin su, ka tsaye da shi a kansu su kaɗai ya Allah. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يستجاب له برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت العفو تحب العفو فاعف عنا واغفر لنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير الدنيا والآخرة ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة، أجب دعاءنا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.